Masha Allah. To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Da farko, wannan gidan rediyo na mallakan jiha ko? Na FM, na muku sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Na biyu, mai gabatarwa, ina maka fatan alkhairi. Allah ya sa kuma ba matan kaɗai ba. Dan yau darasin gaba ɗaya akan masu mata ɗaɗɗaya ne.
Masha Allah.
Irin ƙalubalen da za su fuskanta.
Na'am malam.
Amma ba aya ba hadisi.
To malam.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Wato kasancewa babu addinin da ya zo da tsari da kuma tausayi da taimako da kula kamar addinin musulunci. Yasa Imamu Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa babu abin da zai gyara al'umman yanzu sai abin da ya gyara al'umman zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana abin da ya gyara su shine zai gyara mu. Na biyu kuma, sai na Umar yake cewa da mu ba kowa bane, amma musulunci shi ya yanta mu, yasa aka san mu kuma har ake sha'awar mu. To a ƙarƙashin wannan, addinin musulunci ya zo mana da tsarurruka kala-kala, musamman akan abin da ya shafi rayuwa da cuta da magani, duka musulunci ya zo da shi. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwantar mana da hankali cikin nutsuwa da kalma mai daɗi. Dama Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aiko shi ba sai dan ya zamto rahama wa al'umma. Sannan kuma manzo Allah ya kasance bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma sai dai duk wanda ya bi shi ne zai samu waɗannan falala. Allah ya samu bi shi.
Amin.
To nan sai malamai suka ce cututtukan da suke damun mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da magani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hararo mana wata cuta, wanda wannan cuta ita ce cutar da tafi illa ma al'umma na ƙarshen zamani. Sabai suka ce wace cuta? Annabi ya ce ita ce al'ainu wal hasad, kambun baka da cutar hasada. To mece ce cutar kambun baka? Rashin fahimtar addini da shari'a, sai wasu ke ganin kamar maita ne, wasu ke ganin kamar aljani ne, wasu ke ganin kamar sihiri ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta cutar kambun baka halitta ce mai shi bai san ma yana da shi ba. Annabi ya ce cuta ce wanda kuma ƙarfinta da hatsarinta tana iya kashe mutum jarumi, ƙarfan mutum. Ba ciwo ba komai fa, kawai sai a waye gari a ce ai ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma za a ga raƙumi, lafiyayyen raƙumi, ido da baki in ya masa yawa kawai sai a ce ina ai ya kasa, sai a yanka. To wannan ita cutar kambun baka, malaman musulunci suka ce hatta dabbobi ma akwai dabbobin da suke da wannan cuta a bakinsu. Sai manzo Allah ya ce akwai wata macijiya, saboda kambun bakan da yake jikinta, in ta kalli mutum sai ya makance, in ta kalli mace mai ciki sai cikin ya zube. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu addu'a a lokaci guda biyu, cikin addu'an safe da addu'an yamma. Shine a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Mana ina neman tsari da sunayen Allah cikakku, Allah ya tsare ni daga kowane irin shaidani, baki ne fari ne, Allah ya kare daga sharrinsa. Kowane irin kambun baka da mai kambun baka, Allah ya kare ni, da na dabba da na mutum, Allah ya kare ni. Hatta dabba mai dafi, maciji, kunama, su ma sun shiga ciki. Ba taƙaice, ita wannan kambun baka mece ce alamarta kuma yayi take? To cutar kambun baka dai cuta ce wadda ya zo cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani sahabi na wanka, sai wani ya ga fatar bayansa ta masa kyau, kawai yana cewa fatar bayan wani tana da kyau, kawai sai ya faɗi sumamme. Malamai suka ce a lokacin an zaci ma zai mutu ne, aka ɗauke shi aka kai shi gaban Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai tanku, me yasa kuke cutar da ƴan uwanku da bakinku? Daga yau duk abin da ka gani ya burge ka a kanka ko dukiyarka ko iyalanka ko wani, kai addu'a na masha Allahu la quwwata illa billah, Allahumma barik alai. Amma sai manzo Allah ya ce to shi wannan yake da kambun bakan da aka gane da shi, sai ya ce ya ɗebi ruwa yayi alwala. Aka ɗebi ruwan alwalan aka ba mu wannan, yana wanka sai Allah ya cire wannan cutar, sai ya dawo kamar bai taɓa ciwo ba. To ashe kaga wanda ake kallo maita ne, a ce kambun baka maita ne, ba maita bane.
Annabi ya ce me shi ma bai san yana da shi ba. Sannan idan kuma ba a gane me shi ba, akwai alamomi da malamai suke ce ana gane kambun baka a jikin mutum. Shine na farko, mutum ya samu kansa cikin ciwon da duk maganin da ya kamata a yi an kasa ganewa. Ko kuma ya ce duk abin da ake nema na ya mace ta kai, Allah ya bata tarbiyya, hankali, ilimi, tana da kyau irin nata, amma miji an yi an yi miji ya ƙi zuwa, duk wanda ya zo ma sai ya tafi. Ko kuma wata sai ta yi aure a shekara 10, 20 babu aure, kuma a je asibiti duk wani binciken da aka yi an nema a rasa. Ko kaga sai ka haifi ɗa bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, kana iya ƙoƙari amma ya zama ɗan shaye-shaye ko ɗan iska. Gashi ba kai uban mutumin kirki ne, kana tura shi makaranta na tafiya filin ƙwallo, kuma ka rasa in ka kira yaron kana masa faɗa sai kaga yana kuka, kukan ma yana nadama, kai ka ce gobe ba zai ba, amma in ya tashi kuma zai wanda ya fi na jiya. Ko mutum sai ya fara harkar kasuwa, a shekara ɗaya zai arziki, a shekara ɗaya kuma zai kare. To duka waɗannan a gurguje saboda yanayin lokaci, malaman musulunci suka ce dafin a bakin mutum yake. Shi mai kambun baka da kambun ido, idan ya kalli abin yana kallon abin zai lalace, in kuma baki ne yana furtawa akan abin zai lalace. Yasa Sheikh Salih Al-Uthaymin ya ce aka samu mutum ɗaya yana da cutar kambun baka, yana da cutar hasada, to ya zama fitina ma al'umma. Domin duk mai kambun baka bai da cutar hasada, amma duk mai cutar hasada ya samu kuma yana da kambun baka. Domin hasada shine Allah ya mana hani cikin Qur'ani, ya ce wa min sharrin hasidin iza hasada. To kaga ita ba a so, amma ita hasada mutum ya san yana da shi. Mecece hasada? Shine Allah ya maka ni'ima in ji bana so ya dawo wajena ko duka mu rasa. To ana iya samun mai mahasadi kuma yana da kambun baka. To irin wannan ne duk abin da ya gani ransa bayi so, in yayi magana akai sai ya lalace. To menene a shari'a hanyar da za a bi waɗannan abubuwan duk a samu maganin su? Karayar arzikin da ya saba ma hankali, akwai karayar arzikin da mutum ya san dama na ƙarya ne, ya je ya ci bashin banki kuma sun zo sun karɓa kayan su. Akwai mutumin da kuma ya zo aure yake nema, ya zo tara mata biyu ko uku kuma bai da hanyar da zai ciyar da su, don sun tafi a rana ɗaya, wannan ba kambun baka ba ne. Akwai mutumin da ya kai shekara 30, shekara 20 da mata ɗaya, kuma ya ce yana son 'ya'ya. Kaga in ba Allah ya bata koyayen aihuwan da a shekara za ta haifi kaza ba, kaga wannan babu wani ciwo da zai ce, kuma kowace mace da halittar da Allah ya mata. Yasa malamai ma suke ganin cewa duk matar da ta cika kyau, kyau fa na gaskiya ba kyau na ƙarya ba, dan matan yanzu su mai ne. Duk matan da ta cika kyau aka ce akwai baki a jikinta, amma sharaɗi in ba ta rufe jikinta kuma tana bayyana tsiraici. To shi yasa da ga yawanci masu kyan nan wasu in babu tarbiyyar addini a jikinsu sai ga yawanci kankanin abu sai su zama zaurawa. Karama yarinya ka ta yi aure biyu, aure uku, baki da ido kowa yana son ta kuma ya kasa, wani yana so baki ya yawa. To a gurguje saboda yanayin lokaci, menene maganin sa a shari'a? Yanzu ba maganar magani, muna so mu magani ne na shari'a. Yanzu maganin musulunci, daɗin addinin musulunci kenan. Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, manzo Allah baka magani. Akwai wanda zaka je ka saya, in baka da kuɗin kuma ka je ka ɗebo da kanka, in baka da halin ɗebowan kuma manzo Allah ya ce kana zaune ka furta, Allah sai amsa. Yasa sai wannan malamin ya ce wa hadhihi ta'awuzatu wad da'watu wa ruqa yu'aliju biha min as-sihr wal ayn wa masul jan wa jami'il amrad fa innaha ruqa jami'atun nafi'atun bi idhnillahi ta'ala. Ita waɗannan kalmomi na addu'a da tofi da neman tsari, ya ce addu'a ne, tofi ne, magani ne, suna maganin warkar da cutar sihiri, suna maganin cutar kambun baka, suna maganin cutar hasada da shafan aljini da kowane irin ciwo. To idan kana so ka yi rigakafin kambun baka a kanka da iyalanka, sai ka samo ruwa mai kyau, sai karanta ayatul kursi tun daga farko har ƙarshe, amma sai ka isti'aza da basmala. Shine ayi bismillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, a karanta alhamdulillahi rabbil alamin daga farko har ƙarshe. Na biyu sai a sake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai a karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, har zuwa wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Na uku kuma sai a karanta qul ya ayyuhal kafirun tun daga farko har ƙarshe. Sai a karanta qul huwallahu ahad tun daga farko har ƙarshe sau uku.
Qul a'udhu bi rabbil falaq tun daga farko har ƙarshe sau uku, amma an zo za a ce wa min sharri nafathati fil uqadi sau uku, wa min sharri hasidin idza hasada sau uku. Qul a'udhu bi rabbin nas sau uku, amma an zo minal jinnati wan nasi sau uku. To sai malamai suka ce akwai wata addu'a wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin tafiya, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya bashi labari. Labari zai bashi, ashe aljanu ne sun kai kwana 2 suna mitin za su yi attacking ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranan sun shirya, har wani fitsararren aljani ya ce shi ya tanadi garwashin wuta da zai kona fuskar Annabi Muhammad. Sai Allah ya ciro mala'ika Jibrilu, sai ya ce ya Muhammad qul, manzo Allah ka ce. Annabi ya ce me zan ce? Sai ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa dhara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan addu'a da manzon Allah ya karanta yayi tawassuli da sunayen Allah cikakku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gama karanta wannan addu'a, a take a lokacin malaman musulunci suka ce duk aljanun da suka kawo hari wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su yi attacking ɗinsa, sai da Allah ya halaka su, Allah ya ƙona su, aka nemi alamar su ma ba a samu ba, kamar yadda Allah ya tarmihim bi hijaratin min sijjil. To shi yasa malamai suka ce wannan shine addu'a da zaka karanta Allah ya mai da kaidin aljani da shedani in yayi nufin cutar da kai. Ashe kaga wannan addu'a ana so ko da attack ko ba attack kullum ya zama kana karanta shi da safe da yamma. Don aka karanta wannan sai kuma a ɗauko wasu addu'o'i guda biyu. Ɗaya dai manzon Allah ne yake ciwo, aka rasa gane ciwon, mala'ika ya ce ga sihiri aka yi manzon Allah, sai mala'ika ya koya masa addu'a. Matarsa ta ce yana gama karantawa aka nemi ciwon aka rasa. Shine bismillahi arqiq Allahu yashfik min kulli da'in yu'dhi wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik, shi ma sau uku. Sai addu'a ta ƙarshe, matar Annabi ta ce duk cutar da ya shiga gidan manzon Allah in ya karanta wannan addu'a sai Allah ya fitar da ita. Shine Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Mai sauraro zai iya zuwa wajen masu sai da littafi ya ce ina ake sai da littafin addu'a min alkitabi was sunnati wa lihil ilaji bi ruqa shar'iyya. Kamar Saudiya kyauta ake bayarwa, kamar Bauchi baya wuce naira 200, kamar Kano baya wuce 150. To amma yanzu tunda su ma suna fakewa da dala, mai yawa kai 500. To ai haka ne, ai yanzu idan dalar nan ya hankali. To su waɗannan idan aka karanta sai a je a nemo wasu abu guda biyu. Wato wannan abun fa malamai suka ce ko lafiyanka kalau ana buƙatan kai, shine ka samo ganyen magarya da tazargade. To kamar nan Niger State ba lalle ne a san tazargaden ba, to a nemo ganyen magarya. An san tazargade? Barakallahu fi. Sai a ɗebi cokali uku garinsa niƙaƙƙe, sai a nemi ganyen magarya cokali uku, sai a haɗa waje ɗaya. Wannan addu'an shi mara lafiya inda hali ya karanta, domin kullum abin da malamai suka ce mutum ya yi ma kansa ruqya da addu'a shi ya fi cancanta sama da wani ma, domin kai ka san halin da kake ciki kuma kana kankan da kai kana tawassuli. In ka samu dan bariki shi kuɗin ka yake so kawai yana karatu ba ikhlasi. Saboda haka taƙaice in ya karanta ko aka karanta masa, in kuma bai iya karatun ba to shikenan sai wani ya karanta masa, amma sharadi ya sa ran zai koma makaranta, ko ba haka ba? To sai a ɗebi ganyen magana ta zaga da sai a zuba. Bugun farko suka ce in mutum yana da matsala yana yin wankan hankalinsa zai tashi, ƙaiƙayi zai kama shi, amma ya daure. Amma fa da izinin Allah fitinar da yake jikin mutum na 10 a ranar Allah zai rage masa 5 ko uku. Domin ni na samu mutumin da yake cikin tashin hankali, wani aboki na ke ce mu manajan banki ne, in ya zanna a kujeransa sai ya dinga ganin tururi, ba ya iya zuwa ofis. Ya ce ran da ya je wankan ganyen magana ta zargade, yana bayan gida ya fito tsirara yake ce matarsa ki zo ki ga irin abin da yake fita a jikina, tururi ne na wuta da hayaki. Sanadiyan warakarsa kenan. To wannan kaga yana da kyau, domin in ka duba 'yan siyasan mu shugabanni duk ba su da lafiya wallahi. Wannan rashin cika alkawarin su nan akwai kambun baka da hasada. Su ka ɗauki alkawari ya shekara 8 ya kasa tsinana komai, ko matarsa ma ya kasa mata fentin mota bare mazaɓansa. Haka duka waɗannan akwai baki da ido. Kaga mutum ya shekara 20 10 yana ta ƙoƙarin wasu abubuwa ya kasa. Yaro Kana ƙoƙarin karatu ya kasa. Yaran mu duk sun zama 'yan shaye-shaye, da mu je mu yi ta manna ma aljanu, muna ta manna ma sihiri, muna haɗa kishiyoyi faɗa. Me zai hana mu nemo ganyen magarya da tazargade? Ɗan da ya fi ƙarfinka, ka yi tawassuli a matsayinki na uwa ko uba. Kuma kambun maka ma dole ya kama yara. Domin Allah gafarta malam, zaka ga yaro tun yana ƙarami ubansa ya ɗauko shi ya shigo da shi cikin jama'a. Musulmi ya ce fine boy, Kirista ya ce fine boy, pagan ya ce fine boy, a ce fine girl, wani ma ya ce ma har ya ce ma my lady. To duk waɗannan baki da ido, ko kuma ɗanka yana makaranta yana perform ƙoƙari sosai, malamai ba addini, wasu kuma ba ma musulmai ba ne, a dinga cewa very sharp brain, yaro yana da kaza. To in bakin su na kambun baka ya hau, yaron sai ya kasa karatu. Ko ka haifi yaro mai kyau, kowa idonsa na kai. Yasa ma suke gani cewa da ka auri kyakkyawan mace gara ka auri mummuna. Wasu ba suke faɗa, amma ni dai ban tare da su. Ban tare da su. To sai da haka taƙaice jama'a, duk halin da muka samu kanmu na yanayin canji, musamman 'yan siyasar nan, da Allah su daina faɗa da junan su, daina bin malaman tsubbu. A matsayinka na musulmi, da Allah ka nemo ganyen magarya da tazargade. Yanzu ba kamfen za ku shiga ba, to da Allah ka dinga yi kuma ka tsarkake niyya, amma da niyyar za ka yi al'umma aiki dan Allah, wallahi sai ga Allah ya shiga cikin lamuranka. Duk wayannan masu karɓan kuɗin suna musu ƙarya, duk su rabu da su. Ganyen magaryan nan gashi a jeji, tazargadan nan gashi a kasuwa. Kuma malamai suka ce ko lafiyanka kalau ka yi. Wallahi ni ina zargin duk shugaban da ya hau mulki yana da niyan aiki ya kasa yi, wallahi akwai baki da ido a jikinsa. Kuma wallahi duk mutumin da yake hanyar ɗaukaka ya ga abubuwa suna baya, baki da ido, haka manzo Allah ya faɗa. Ko ɗan kasuwa ne ya ga abubuwa suna daburburce masa, kar ya zargi kowa, wallahi ta wankan tazargade da azkar. Sai na gaba kuma abu da
Malam, kai na gaba sau ɗaya zai yi ko kuma zai ta yi?
Ai ba a ba ma Allah notice. Tunda a wajen Allah muke nema, ina laifi a yi sati 2. Amma a ka'idan ashab, malaman itatuwa suka ce magani a jinya ba a samun waraka ma daga sati 4 ne zuwa sati 8. Saboda baka san lokacin da ya shiga ba. Ai yanzu kaman cututtuka da yawa ne muna da magungunan su a ciki, kamar yadda littafin Al-Athar wal Kunud li Tibb Sha'bi, Sheikh Muhammad Abduh ya ce ciwo da yawa muna da magani ba mu sani ba. Yanzu sikila a cikin garin, a kasuwar mu ne sai mu warkar da junan mu. Sikila, ciwon diabetes, ga prostate na maza, wani har ya je prostate cancer. Wallahi duka a cikin gida ₦1000 ba za ka kashe ba, za ka warke da izinin Allah. Da naqsul haywanatil manawiya, wanda ya je asibiti aka ce yana da low count, wallahi ka ga dama ba za ka kashe silai 5 ba, Allah zai warkar da kai. Wannan shine falalan sunnar Annabi Muhammad. Domin manzo Allah ba marowaci ba ne. Kuma addinin musulunci kullum Annabi ya ce ballighu anni walau aya. Wannan shine a taƙaice na masu tazarge. To sai kuma in yi wankan ya ji kaikayi, sai nemo ganyen zaitun da habbatu sauda, sai shafe a jikinsa. To in yana shafawa, in Allah da a samu sauƙi na waɗannan abubuwa. Wallahu a'lam.
To masha Allah, shirin Mumbarin Malamai ake sauraro daga gidan rediyon jihar Neja kenan Minna, tare da babban malaminmu kuma baƙonmu a wannan jiha wanda ya kawo mana gudunmawa ta musamman a al'umma, da fatan kowa yana ankare da mu. Kuma lambobin namu su ne 09061646956, sai kuma 07019947821. Amma zan bar malam ya cika kafin mu koma ga masu sauraro tukuna. To, malam.
To alhamdulillah, akwai kuma wani ciwo guda ɗaya na maza da mata, wanda masu maganin gargajiya da wasu masu magani gaskiya su ji tsoron Allah, suna yaudarar mutane. Kuma abin da ya ja mana haka shine rashin tsari. Na ciwon da ake cewa sanyin mara na maza ko? Da ciwon sanyin mara na mata, duk da a turanci a likitance yana da siffofi guda biyu. Akwai UTI, shine urinary tract infection. Akwai PID, shine pelvic inflammatory disease. Waɗannan cututtuka ne da suke alaƙa da maran namiji ko mace. Kuma wasu cututtuka ne waɗanda suke iya kama mara ko mahaifa da makamantansu. Kamar UTI ɗin nan, a bincike na wasu masana likitoci na zamani da kuma na addini suna gani zai iya haifar wa mutum har ya kai ga ya taɓa masa ƙwayoyin halitta ko ya sa ya samu cutar prostate enlargement. To wannan ciwo menene alamarsa ta farko da wasu suke faɗa a cikin likitocin addini kamar na amradul udwi, sanyin mara? Suka ce na farko akwai suda na yawan ciwon kai, akwai zukam, mutum ya dinga jin kamar mura ba mura ba ne, akwai yawan tashin zuciya, akwai ciwon baya, akwai yawan fitsari, Akwai kankancewan gaba, akwai sur'atul inzal ko sur'atul qazaf, yana fara biyan buƙata da matarsa sai ji ya biya buƙata. Akwai ɗaukewar sha'awa, akwai kuma asali game da mace tsananin ciwon maran da bai jin magani. Sannan kuma game da ɓangaren mace, wata ba ta samun haihuwa akan lokaci. To duk waɗannan malaman musulunci sun kawo mana magunguna mai sauƙi. Yanzu mu ɗauki cutar sikila kaɗai akan abin da ya shafi bincike da aka yi akai. Mu ɗauki kuma cuta na abin da ya shafi khumul, kaman sizo mai kaman farfadiyan nan wanda zaka ga yara suna yawan samun sa, sai ka ga yaro ƙanƙanin lokaci ya faɗi, minti 1 minti 2 ya dawo. Wannan ba aljani ba ne kuma ba farfadiya bace. Domin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mace ta zo gaban manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, shedani na kada ni ina tsiraici. Annabi ya ce a miki addu'a ki rabu da ciwon ko kuma a barki da ciwon ki mutu ki shiga aljanna. Ta ce in zan samu garantin aljanna a bar ni da cutan, amma amman addu'a in daina tsiraici. To kaga wannan kai tsaye aljani ne yake kada ita. Akwai cutar da kuma farfadiya ce take samun mutum, ba aljani ba ne. Akwai kuma cutar da ba farfadiya bace, a likitocin musulunci ana ce mata kamar sizo. Yanzu ne mutum kamar wutar lantarki ne dan yi spark, wuta yana dan gocewa, wuta ya ɗauke, kuma iska sai ya dawo da shi sai ya dawo. To haka kwakwalwar take samu wannan protrating din. To duka waɗannan maganin su yafi komai sauƙi. Mu ɗauki mai sikila, suka ce 'ya'yan zogale, 'ya'yan zogale wannan idan mutum ya sami 'ya'yan zogale, amma in zai 'ya'yan zogalen ana so ya niƙa 'ya'yan zogalen ne. Niƙa wanda zai samu garin 'ya'yan zogale aƙalla kaman gwangwanin madara kaman guda huɗu ko biyar, shine ratul kamil. Larabawa suna lissafin abubuwansu, akwai ratul saghir, akwai ratul mutawassit, akwai ratul kabir, akwai ratul kamil. Zuka za gansu wasu kaman fanjan ne, kaman ƙananan kofuna ne suke measurement da shi. To mu sai da mu ba mu da wannan, sai mu yi hukunci da gwangwanin madara. A nemo 'ya'yan zogale, amma a tsambata da an tsaftace shi, saboda za a iya samun wanda yake da bacterias, wasu ƙwaran cututtuka su hau kai, kuma madadin magani ya zama jinya. To in aka tsaftace shi, aka busar da shi, aka niƙa, sai a ajiye. Sai kuma a sake samo ganyen zogale, domin suka ce duk cikin 'ya'yan ganyayyuka, ganyen zogale cikin wanda Allah ya sa masa albarka yana da sinadarai guda biyar. A bincike na masu kimiyyan itatuwa suka ce yana da antioxidant, yana da antiviral, yana da antivirus, yana da antimicrobial, yana da kuma antibacteria. To tun da yana da antioxidant, yana da antiviral, yana da antibacteria, suka ce to duk cutar da take cikin jini da izinin Allah sai an samu waraka. Shi yasa suka ce kamiya nasa in aka busar da ganyen mutum yana sha, wanda yake da farfadiyar si zuwa ba farfadiya ba, in yana shan ƙaramin cokali so uku a wuni, da safe da rana da yamma, suka ce in ya sha na sati 4 zuwa sati 8, in Allah ya ya ga sauƙi. Shi kuma mai sikila, 'ya'yan zogalen ake niƙawa, sai a ɗauki ƙaramin cokali, sai a samu ruwan da bai wuce 35 cl ba in ƙaramin yaro ne. Ƙaramin yaro kuma ana farawa ne daga shekara 5 ne zuwa shekara 9. In kuma bai kai haka ba, shi kuma ana so a samu rabin ƙaramin cokali, sai a samu tafasasshen ruwan zafi wanda za a kasa wata kashi uku ne. Kaga 50, 50 a raba shi gida uku nawa kenan?
16 da ɗan kai.
To haka za a kasa, kaga ya zama 16 point something cl kenan. To ƙaramin yaro daga wata 6 zuwa shekara 2, 3, duk za a iya bashi wannan. Shi kuma yaron da ya kai daga shekara 3 zuwa shekara 6 za a iya bashi 25 to 30 cl. Shi kuma yaron da ya kai daga shekara 6 zuwa shekara 15 za a iya bashi 40 cl zuwa 35 cl zuwa 40 cl. Yaron da ya kai shekara 16 kuma zuwa shekara sama za a iya bashi 45 cl to 50 cl, ya danganta da cikinsa yadda yake sha. Don aka samu tafasasshen ruwa sai a zuba asalin wannan maganin, amma tafasar ruwan sai ya kai 140 temperature na boiling point din. Domin suka ce sai ya tafasa, domin dalilin da suka ce ruwan da muke amfani da shi akwai ƙazanta, bacterium ta iya yiwuwa bai ƙone da yawa ba, amma in ya kai ya dahu sosai duk wasu ƙwayoyin cuta da suke ciki zai ƙone. Sai a ɗauki ƙaramin cokalin sai a zuba. In aka zuba sai a rufe shi. In aka rufe, wannan tururin nan zai ba da dama maganin ya haɗu da ruwan ya dahu. In kuma ka ɗora shi akan wuta, zafin ruwan zai ƙona sinadarin da yake cikin 'ya'yan zogalen. So kaga an masa dahuwa kenan irin na dambu, ko ba haka ba? To saboda haka in aka yi sai a samo madara, amma madaran da za a samu inda hali A samo madara wanda ya kasance mai low fat, wanda bai da maiƙo. Domin aka sa masa wanda yake da low fat, wanda yake da maiƙo, zai iya sa yaron tashin zuciya ko amai. To sai a nemo, in babu madaran saniya ko na raƙumi, in na gari ne kar ya wuce cokali 1.5, in na ruwa ne kar ya wuce cokali 3, sai kuma a kawo zuma a zuba. Ala gafarta malam, mutane da yawa sun ɗora 'ya'yansu akan wannan, da izinin Allah an samu ɗaukewar wannan ciwo. Domin meye matsalar da yake samu? Crisis ɗin da suke samu, sai ga yaro ya kai shekara ma bai samu ba. Sai kuma garin zogale, shi kuma ana so ne a dinga bashi sau biyu a wuni a ruwan zafi, shi ma kuma da ruwa da zuma, amma babu madara. Shi kuma in ya sha wancan na madara da safe, to shi kuma bayan ya karya sai a ɗauko garin zogalen kuma da zuma sai a bashi. In ya sha da rana kafin ya ci abincin rana, to da daddare kafin ya sha na madara da 'ya'yan zogale sai a bashi na garin zogale da me, da zuma. To idan kuma yana samun matsala na ciwon ƙashi da sauransu, suka ce mai guda huɗu ake haɗa masa. Hatta masu arthritis suna amfani da wannan. Shine a samo man na'ana, a samo man tafannuwa, a samo kuma miski, a samo kuma man habbatu sauda. Wannan mai guda huɗu, arba'a zuyut ɗin nan, in aka haɗa su ana shafa masa a wannan wajen, insha Allah ta'ala za a samu sauƙi. In an sa man kwakwa ta zama khamsa zuyut, babu laifi a ciki. To wannan ana samun sauƙinsa sosai da sosai. To sai maza masu ɗaukewan sha'awa. Za ga namiji ce shi yana samun ɗaukewan sha'awa. Abin da ya kamata na farko shine sai mu duba cikin littafin Da'aful Jinsi Asbabu wa Ilaj, ya ce ɗaukewan sha'awa sai an duba abu biyar. Na farko, ba cutar diabetes, amma da sukar. Wannan cutan yana taɓa garkuwar jikin mutum, yana ɗauke mutum sha'awa. Babu cutan hawan jini. Hawan jini magungunan da ake sha ne ake ga side effect ɗinsa yake taɓa mutum. Na uku, mutum bai da matsala na abin da ya shafi matsala na masul jinnil ashiqa, shine yana mafarki da dare yana tarawa da mace kuma wannan shedani take zuwa masa, zai iya samun wannan matsala. Na huɗu, mutum bai da matsala na amradul udwi, shine sanyin mara wanda ɗazu muka faɗi, ƙaiƙayin gaba, yawan fitsari, fitar ruwa, ƙanƙancewan al'aura. Sannan na biyar shine fasiqul jami'iha, shine suka ce babu talauci da rashin zaman lafiya a yankin su. Haka wannan abu ne saboda yanzu misali, Allah ya kiyaye, makocinka an ɗauke wani a gona, an ɗauke wani a gona, an yi wata 6 ba a je an ci kasuwa ba, talauci da yunwa da fargaba, don Allah za ka yi tunanin mace? Mutane ya kamata su dinga ganewa, ko mutane su gane cewa mu kan mu faɗa da hisabi. Duk lokacin da da kana samun biyan buƙata yanzu baka samu, sai ka tambayi kanka, a shekarun da suka wuce plate nawa kake ci na shinkafa? Wani plate biyu yake ci, amma a Rabi yakan ci plate uku da. Ba haka ba? Ba haka ba? To plate nawa kake ci yanzu? Kuma girma da ɗawainiyar rayuwa ya zo, daga ukun nan ka dawo biyu, daga biyun nan ka dawo ɗaya, Wani lokaci ma rabi zaka ci.
Sai ma sai dai rage ma.
To ka duba ka gani fa, akwai commitment, akwai damuwa, akwai rayuwa, ko ita kanta za ta iya ɓata maka rai. Shi sa malamai suka ce ya kamata mutane su gane da sha'awa da ƙwaƙwalwa, da sha'awa tana alaƙa da abu biyu, da zuciya da ƙwaƙwalwa su suke controlling. In zuciyan yana so, ƙwaƙwalwar bai kawo ba, za a samu kuzarin ne ba biyan buƙata. In ƙwaƙwalwar ta zo, zuciyan bai zo ba, ga sha'awan babu kuzari, ya zama mutum ya je kasuwa babu kuɗi kenan. To saboda haka taƙaice, na farko ni abin da nake ba da shawara, idan mutum bai da cutar sanyi, in kana da cutar sanyi to ga hanya na farko. ‘Ya'yan zogale, ɓawon zogalen nan shine moringa seed and stem bark, in ji Professor As. Kaga shi ba musulmi ba ne, amma muna kafa hujja da shi saboda manzo Allah ya gaskata shedan ba, saboda kuma ya zo da ilimi ne, kuma ilimin likitancin nan duka a hannun wanda ba musulmi ke karɓa. So ya ce shi seed na moringa da stem bark ɗinsa, ya ce shine maganin da yake flushing, yake fitar da dukkan cutar da yake mara na ɗan adam. Yace ko da fitsarin kwance ɗanka yake yi, in zaka ɗora wannan akai, in dai ciwon sanyin mara ne ko namijin da bai aihuwa, ɓawon zogalen ba yana ci yayansa ba, to wannan ɓawon da shi ake niƙawa. Allah gafarta malam, in mutum ya sha sau biyu a wuni ko ya sha sau uku na sati ɗaya, suka cin ya tsuguna da kasan man gyaɗa, haka zai fara fitar da datti a jikin maransa. In kuma ba a samu wannan ba, in prostate ne yake jikin mutum, to ya samu gwanda, ganyen gwanda da me, da tafannu.
Akwai ɗan uwa da yake da prostate cancer ya kai 280. A sati ɗaya fara shan ganyen gwanda, Allah da nasararsa sai ga prostate ɗinsa ta dawo 5.4. Da ya je aka bashi result ɗin, ya ce ba nasa ba ne. Sai da aka masa test sau biyar tukunna ya ce an gano nasa ne. To saboda haka a taƙaice, ko mutum ne yake samun matsala na rashin haihuwa, to wannan abin da ya kamata yake nan. Ko mace ce ba ta samun haihuwa, in kuma mace ce da namiji ba su samun haihuwa, suka ce akwai wata bishiya ana ce mata masquerade, ita ce botanical name ɗinta longifolia.
Doguwar bishiyar nan dai.
To wannan bishiya irin na gidan masu kuɗi ɗin, irin na gidanka. To wannan bishiyar, idan zan baka labarin stem, bark and root, sassaƙinta da saiwarta, in zan gaya ma abin da zaka sai capsule ɗin, sai ka saye shi wajen kusan 20,000. A da ya kai 17,000 ko 18,000, sai ka kai 20,000, kuma kwata-kwata da ka sha na sati 3 ne ko sati 2. To sassaƙensa da saiwansa, suka ce idan mace da namiji ba su haihuwa, su dinga tafasa shi suna sha, da izinin Allah duk matsalar ƙarancin mani da kuma toshewa. Akwai matar da a Nijar ake gaya mu, an je za a mata operation ne, an yi scanning an tabbatar da tana da fibroid, za a je a yi operation ɗaya, kuma tana da ovarian cyst. Da ta fara shan sa na sati 2, ana zuwa sai likitan ya ce, "A ina ta yi operation?" Ta ce babu inda aka tsaga ta. Ya ce, "To baki da ciwo." Har yau bata da ciwo da izinin Allah. To wannan ne muke ganin mu musulmai muna da daman da za mu taimaki ƴan uwanmu, hatta wanda ba musulmi ba ma ƙofa a buɗe take mu bashi magani. Kuma wannan shine muke fatan a buɗe wannan foundation a nan cikin garin Minna, ya zama an buɗe shi da musulmi da wanda ba musulmi ba. Wallahi a shirye muke mu taimake su. Kai hatta dabbobi ma sai mun taimake su. Aljanu ne kawai ba ruwanmu da su masu shiga jikin mutane. Masha Allah.
Kuma malam, insha Allah gidan rediyon jihar Neja ba a shirye yake ba da gudunmawa dan assasa wannan.
Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah.
Malam, da ka kawo batun doguwar bishiyar nan, shi sassaƙen ya ake? Amma kafin sannan sai mun zo batun zogale na sizuwa ɗin nan.
Na'am.
Shi da tafasasshen ruwa ake sha ko dai ruwan sanyi ne?
A'a, dukansu sai ruwa ya tafasa. Me dalilin su akan haka? Suka ce ba mamaki cikin ganyen da aka busar ɗin an samu wasu ƙwayoyin cututtuka na bacteria sun hau kai. Wannan ruwan zafin zai ƙona shi kuma zai ba da dama ya dahu yadda za a sha. Shi yasa aka ce boil temperature sai ya kai 140 ba 120 ba. Kuma ba a so a sha da suga. Saboda kullum suna magana akan siga, in dai ba brown sugar ba ne, a chemical ɗinsa suka ce a guje shi. Saboda haka zuma shine aka fi so inda hali, tunda mu Qur'ani ya ce mana fihi shifa'un linnasi. Na'am, saboda haka za a sha shi, in ya ɗan huce sai a sha.
Na'am. Malam, sai wata tambaya da ta daɗe ina ganin aka yi ta fama ita kafin Allah ya kawo zuwanka.
Na'am.
Shine akan ita wannan doguwar bishiyar ne, ka taɓa ba da wani magani wanda kace ana tafasa shi, a tafasa shi kusan sau uku. Kuma mutum da yake fama da matsalar typhoid ne chronic ko mene da abin da, yes, ina Na'am, malam.
Yawwa, abin da ya faru shine da na ce boiling point ɗin ya kai 140, sai suka ce ya za a gane? Sai na ce in aka saka a gas, in ya juya ɗaya, ya sake juya biyu, ya sake juya uku, na ce to yayi. In a kettle ne kuma, na ce in aka kunna ya mutu ɗaya, ya mutu biyu, ya mutu uku, na ce to manual haka ka gane kawai ya dahu.
Na'am, malam.
Amma gaskiya wannan bishiyar, alhamdulillahi, wallahi lazim malam, lokacin da aka yi kwanakin baya an yi wani irin cutar malaria, malam, mutane da yawa sun je asibiti an huda su. Hatta malam waɗanda suke ma'aikatan asibiti da kansu an ba su shawara akan ganyen guda 30. Domin me ka'ida da yasa aka ce ganyen guda 30? Saboda idan large tender ne ya girma, ana so zama guda 20. In bai girma ba, saboda ana so ne ka samu gram sai ya kai 15 gram, sai ka samu cikin cokali full da ɗan rabi, sai ka zuba masa ruwan da ya kai 75 cl, shine irin robar ruwan nan kenan tafashashe, sai a zuba. In ka zuba shi, ana so ka sha shi sau biyu ne in ya huce. To kaga yanzu ganye sai ka yi amfani da adadi. Dama abin da su ma'aikatan asibiti suke zargin masu maganin musulunci ba measurement. To manzon Allah shi ya zo da measurement, tunda hadisi ya ce ku ci dabino guda bakwai ajuwa. Kaga wani ya zo mana da adadi, ko ba haka ba? To saboda haka sai likitocin addini suka ce ai su suka zo da ka'idar measurement. To in aka sa guda 30 wanda bai zama babba ba, in babba ne kuma guda 20, sai a sa robar ruwa wanda bai wuce wannan 75, sai ya sa roban pure water guda huɗu, sai a dafa shi. In kuma garin ne, sai a saka wannan cikin wannan 75 cl din, babu laifi. Kaga ko da pure water guda biyu aka zuba masa, za a iya shan sa. Wato yana maganin typhoid, yana maganin malaria, yana kuma maganin diabetes, yana maganin hawan jini, yana maganin arthritis, yana maganin asthma, In mutum ya kai shekara 10 da asma, in zai sha na sati 4, da izinin Allah ya warke. Wallahu alam.
Allah ya samu dace. Shirin Mambarin Malamai ake saurara da gidan rediyon jihar Niger da ke nan Minna, da kuma babban malamin mu a Sheikh Abdulwahab Gwani Bauchi.
Barakallah.
Akan kala Allah ya saka da alkhairi.
Barakallah.
Masu sauraro suna nan suna ta bibiyan mu, malam, dan ganin cewa sun kawo tasu gudunmawa ko kuma tambayoyi da makamantansu.
Masha Allah.
Malam, da fatan zaka ba mu izini mu Kafin sannan, akwai wani karatu da kai a Lagos.
Insha Allah, bismillah. Na'am.
Eh, wanda kai magana akan 'ya'yan gwanda.
Na'am.
Mutane da yawa na tuntuɓa ta saboda na taɓa sa karatu.
Allahu akbar.
Mutane da yawa na tuntuɓa ta akan 'ya'yan gwanda ma.
Na'am.
Na'am. Papaya seed.
Shi papaya seed, gaskiya aka ce idan mutum ya samu guda 12, amma sai ya cire ledan da yake jiki, sai ya chewing ɗinsa, ya tauna bayan da safe.
Na'am, malam.
Bayan ya tauna shi ya haɗe, sai ya yi minti 30, sai ya sha ruwan ɗumi. Sai ya kai awa 1 sai ya sha ruwa. Zai yi da rana kafin ya ci abinci, ya dare kafin ya kwanta. In yayi wata 2 zuwa wata 1, Allah ya rabu da cutar hepatitis B. Don an samu wanda suka yi da yawa sun ce mun sun warke. In kuma mutum yana so ya tazaran aihuwa, namiji, a rana in ya ci guda 20, to a ranar suka ce in ya zo wajen iyalinsa yana zero sperm.
Ba kai ke.
Wallahu a'lam.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Malam, bari mu koma ga masu sauraron mu tunda suna ta abun. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
An wani lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
An wani lafiya?
Lafiya, alhamdulillah, muna jin ka.
Ne da ka na. Amma Yusuf da barka da zuwa wannan maudu'i mai ɗimbin albarka.
To, barka da shigowa, dan mutan Yarna.
Eh, shi ma ustaz gaskiya yanda yake bamu wasu addu'o'i da wasu abubuwa da yake ta ta'aliki, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Zan so malam ya dan waiwayo baya na ɓarayin masu magungunan nan.
Na'am.
Za ka ga magani ce da kwalitin da za a loda mai da dura sama da guda biyar. Ka ji mutum ya dafi lasifika cikin kasuwa yana ta kururuta magani, yana ta kururuta magani. Malam, zan so malam ya ƙara ɗan jan hankalin masu magunguna su ji tsoron Allah, ka rinka faɗin magani daidai da laluran da yake, ba mutum ya ringa kamba ma shi dan maganin shi yana samun kasuwa, alhalin kuma maganin shi bai kai wannan kwalitin da yake ta kururutawa, malam. Sannan kuma malam, a ƙarshe zan so malam da Allah in za kafin filin a tashi, da Allah a ɗan samu cikin addu'a kamar yadda muke ganin zaman lafiya ke ɗan ƙara dawowa. Allah ya ƙara ma gwamnati ƙarfin gwiwa ta ƙara matsawa akan inda 'yan ta'addan suke da ɗan ƙara daddamu kan mutane, a samu mutane su ɗan kokkoma gidajen su. Fatan za a tashi lafiya.
To, masha Allah, dan mutan Yarna, mun gode. Akan kala kaji dan mutan Yarna.
To, alhamdulillah, gaskiya kamar na farko Allah ya ba wa shugabanni adalci da za su kalli wannan ɓangaren tsaro.
Amin.
Na biyu kuma mu ma mu dage da addu'a bisa hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa ittaqu da'watul mazlum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Duk cikin mu in muka ji tsoron Allah, muka ci halal, muka kiyaye dokan Allah, muka zauna da junan mu lafiya, muka daga hannu muka ce ya Allah ka isar mana zaluncin da ake mana, Allah zai kawo. Kamar hadisi ne da manzo Allah ya gaya masa habbansa, yace ba na gaya muku kalmar da za ku faɗa akan mutumin da ya gallabe ku ba, Allah ya ɗauki mataki a kansa? Suka ce muna buƙata. Annabi ya ce in kun san shi ku sa sunansa a ciki. Suka ce kamar yaya, manzo Allah? Sai annabi ya koya musu, yace ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'a, Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdharu, a'udhu billahi alladhi la ilaha illa huwa الممسك السماوات السبع أن يقعنا على الأرض إلا بإذنه من شر. To duk wanda aka san shugaban 'yan ta'adda ne sai a sa sunansa. Duk wanda aka san ya hana Najeriya zaman lafiya sai a sa sunansa. Wa junudihi wa atba'ihi wa ashiya'ihi min aljinni wal insi, Allahumma kun li jaran min sharrihim, jalla thana'uka wa azza jaruka wa tabaraka ismuka wa la ilaha ghairu. Wai fassararsa shine Allah kai ne mafi girma da buwaya, sai ka faɗa su uku. Allah ka tsare daga dukkan sharrin abin da nake tsoro. Allah ka kare mu daga sharrin 'yan ta'adda kenan. Ina neman tsari da sunan Ubangijin da babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah. Allah shine ya riƙe saman bakwai hana ta faɗowa a ƙasa. Allah ka tsare daga sharrin bawan kawa ne, sai ka faɗi shugaban masu satan mutanen. Wa junudihi, Allah duk waɗanda ya ba su bindiga suke cutar da mu, Allah ka mana maganin su. Wa atba'ihi, da waɗanda suke goyon baya suke sponsoring ɗin su, Allah ka mana maganin su. Wa ashiya'ihi, da waɗanda suke jin daɗin abin da ake mana dan siyasa, Allah ka mana maganin su. Allahumma ya Allah kulli jaran min sharrihim, Allah kai kaɗai nake so ka kare ni daga sharrin duk waɗannan da na lissafa. Jalla sana'uka, Ka cancanci a yabe ka. Wa azza jaruka, kariyarka kaɗai nake nema. Wala ilaha ghairuk, ba zan taɓa neman taimakon kowa ba sai kai Allah. Akwai tauhidi ko ba tauhidi? To duk wanda ya roki Allah da wannan, inji Annabi, sau uku, sai Allah ya maganin sa. Wani malamin mu a Algeria ya ce wannan addu'ar 'yan Najeriya suka yi, Allah ya kau da Shekau. Kuma na yadda akwai bayan Allah da suke addu'a, saboda haka mu gyara halin mu. To masu magani su ji tsoron Allah. Amma kaman ko a likitanci ana iya samun magani ya zamto ya cika sunan magani, ko ya zama antibiotic, ko ya zamto wani magani general antibiotic, wanda ice ɗaya ne, magani ɗaya ne, amma ya ɗauki sunan jinya biyu ko uku har ma tara. Yanzu mu ɗauki ganyen zogale. Sinadarin da yake da shi guda huɗu a jiki, guda biyar ɗin nan, wayannan sinadarai zai iya lissafa maka ciwo kamar guda bakwai: antioxidant, antiviral, antimicrobial, anti-inflammation, antivirus, antibacteria. To kaga duk ciwon da bacteria yake kawowa ya shiga ciki. Duk ciwon da yake detoxing, mai diabetes, mai hawan jini, mai sikila, mai prostate, kaga zai shiga ciki. To waɗannan sinadaran ake dubawa a ilmance da kimiyyance, sai a ga kowane sinadari da ya ɗauka cikinsa za a iya neman kishiyarsa a cikin ciwo sai a haɗa. Ai ko a maganin asibiti za a ga magani ɗaya ne, amma ana ba da shi wa mai mura, ana ba da shi wa mai tari. Za ka ga eye drop ne guda ɗaya, yana kunne yana ido. Za ka ga magani ne ɗaya an ce killer ne, hatsari kai ka sha, karyewa kai ka sha, wani abu kai ka sha. Saboda haka a taƙaice, inda ilimi ake wannan binciken babu laifi, amma inda ka ne, to Annabi ya ce jinya amana ce, duk wanda ya ci amana mara lafiya Allah zai ci amanarsa. Wallahu a'lam.
Allah ya sa mu dace.
Masha Allah.
Shirin Mumbarin Malamai ake saurara da gidan rediyon jihar Niger da kamar Mina. Malam, kafin mu je ga mai kira na gaba, akwai batun kayi magana akan batun hepatitis B.
Na'am.
Sai suke cewa batun hepatitis C fa, malam?
Duka family ɗaya ne.
Na'am.
Ai kaman typhoid ne da malaria. Cututtuka ne duka waɗanda suke alaƙa da makamanceceniyar juna. Kaman Bafulatani, kaman Banufe ne da Gwari. Kaga duka a jihar ɗaya suke, kuma haka ba? Yawwa, saboda haka to a taƙaice binciken da aka yi shine duk sinadaran maganin da za su kashe ƙwayan cutar hepatitis B, C ma zai shiga, amma sai an masa ƙari. Ƙarin da za a yi shine akwai wasu very strong antibiotic a addini da ake amfani da su. Hadisi ya inganta, manzo Allah ya ambaci wasu itatuwa a matsayin magani, ya ce habbatus sauda shifa'un min kulli da'in illa sam. Da manzo Allah ya ce babu cutar da ba ta warkarwa sai mutuwa da tsufa, sai aka samu waɗanda ba musulmai ba suka yi bincike akan ta, suka ce sinadarin ta ma hatta cutar kanjamau sai ya warkar. Allah ya zama shaida a maganan da nake, kuma ina faɗa da ikhlasi ne. Wallahi akwai mutumin da likita ne babba a ɗaya daga cikin asibitin koyarwa, ya bugo min waya ya ce mutum ya zo wajensa da cutar HIV. Ya ce su a likita ba su da magani. Ya ɗauki karatun da na yi, ya je suka je ya haɗa masa magani. Ya rantse min, ya sake rantse min, ya ce da ya dawo bayan watanni, wallahi ba a samu ciwon ba, bai yadda ba, sai da ya je lab da kansa bai gani, ya ga babu, ya tura shi Lagos, ya tura shi South Africa, ya ce present yanzu mutumin ya yi tafiya ma babu ciwon. Nan ya ƙara mana cewa Annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Ma'ana mazala ce babu ciwo sai da magani kenan. Sannan na biyu, Annabi ya faɗo ta itaciya qussul hindal bahari, Annabi ya ce tana warkar da cuta guda bakwai, daga ciki akwai ciwon hanta. To shi yasa suka ce in ka ɗauki maganin hepatitis B wanda suka yi bincike, ka haɗa ka samu qussul hindal bahari, ka samu habbatus sauda, ka samu hulba, suka ce duk nassin hadisi ya zo da waɗannan a matsayin magani. To kuma ka kawo zuma, Alqur'ani ya ce akwai waraka a ciki, sai kuma ka haɗa da karanta Qur'ani ciki, sai kuma ka rufe shi da imani da ikhlasi da tawakkali da dogaro da Allah, wallahi sai Allah ya warkar da kai. Wallahu a'lam. Masha Allah.
Malam, bari mu koma ga masu sauraro.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
To, Ɗanladi na wani garin Tantan.
To masha Allah, barka da shigowa.
Hello?
Eh, muna jin ka, barka da shigowa. Muna jin ka, muna jin ka.
Amma da kuke buƙata gaba da Allah ko za mu samu namban shi? Mu samu wani ƙarin bayani a gaba.
To.
Dan ka ga bayani biyu suna ba zai riko mu gaba ɗaya.
To insha Allah malam, dai zai da ta kasance ma ji bayani da gurin.
Amma mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Ina uwa da garin Tantan.
To masha Allah, ma Ɗanladi, Allah ya saka da alkhairi. Malam, kafin mu je ga batun Ɗanladi na uwa, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Yusuf, barka da warhaka.
MK Mafiya, barka da shigowa.
Kuna magana da Ahmad Muhammad wanda aka fi MK Mafiya.
To masha Allah, barka da shigowa cikin shirin namu. Na'am.
Malam ya yi bayani da yawa kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. Da irin magungunan da ya taimaka mana da shi ta fannin sunnan ma'aiki.
Amin. Na'am.
Amma malam, ban ji ka yi bayani kan oksa ba. Saboda shi ne yawanci ciwon da ke damun al'umma sosai. Ina son ka ɗaya mana bayani a kai saboda ka riga ka yi bayani da yawa. Kana nan mana ta rekodin kuma Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Amma ka yi mana ɗan bayani akan oksa. Sannan dan ji shi kuma nashi.
To.
Wata irin ganye wanda zai kashe shi, saboda wasu na nan za ka ji oksa na sun yi zo a ce ba magani, ba magani. Mu ba mu sani ba ko nan ne Najeriya ba magani, amma a can ƙasashe akwai magani.
Na'am.
Sannan kuma ciwon suga. Ciwon suga kuma don Allah kaɗan sake mana bayani akan irin ganyayyakin da za a yi amfani da shi. Muna da mutane da dama masu ciwon suga wanda za a ce musu da ciwon ya kama su sai dai ka ji a ce an yanke kafa, an yanke hannu, an yanke nan. Yawanci gaskiya muna neman taimako bayan da Allah ya baka yanke a kai kana fahimtar da mu kaɗan. Allah ya saka da alheri.
To MK Mafiya, mu ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ban san ko zai ce wani abu akan ulcer ba, duk da dai.
Ulcer tana da magani, amma matsalar da yake faruwa shine duk ƙarfin maganin ulcer da ake sha, rashin kiyaye dokar da ya kamata a bi na ciwon shi yasa ba a warkewa. Kamar mai ciwon diabetes ne, rashin kiyaye doka ba zai warke ba. Kamar mai hawan jini ne, rashin kiyaye doka ba zai warke ba. Amma ita ulcer na farko suka ce tunda cutar gyambo ce a cikin mutum, to ya kamata ɗan adam ya kiyaye duk wani abin da zai tada gyambon ko ya hana gyambon warkewa, ya rabu da shi. Daga ciki na farko akwai yawan cin jan nama. Duk mai ulcer in yana cin jan nama, wannan naman da yake ci zai hana gyambon warkewa. Sannan na biyu, da yawan cin kifi, shi ma yana hana warkewa. Na uku, da magi a cikin miya, shi ma yana sa asalin yawan rashin warkewansa a kai, kamar yadda bincike na wasu masu itatuwa suka yi magana a kai cikin littattafai na addini, suka ce hatta magi ma mutum ne kamata ya rage amfani da shi. Sannan kuma mutum ya daina barin kansa da yunwa, da soyayyen abu wadda mutum yake amfani da shi a soya, kamar kosai, kamar nama, kamar doya, duka mutum ya rabu da shi. Suka ce to garin ganyen zogale kadai, ni na ga mutumin da yana aman jini Allah ya warkar da shi, cokali ɗaya da safe a cikin madara, cokali ɗaya da rana a cikin madara, cokali ɗaya da dare a cikin madara. In bai da ƙarfin madara, ya sa a cikin zallan ruwa ma ya sha sau uku. Amma na farko sai ya sa shi gudawa, saboda duk dattin da yake cikin san da gastric ɗin da yake cikin sai ya flushing out ɗinsa. Kuma na farko zai iya bayan gida mai kumfa ko baki ko mai wari. To in ya ji ya tsinke da gudawa, ba zai ɗaga hankali da bai ci gaba. Sannan kuma ana warkar da cutar ulcer ta amfani da gwanda da madara a niƙa shi. Wannan kan gaskiya mutane da yawa sun yi, ran da suka yi ma suka ce mun sun samu sauƙi. Sannan a ƙasashen da suka ci gaba ana amfani, mu ma muna yin amfani da shi a nan, a samo kankara a zuba masa madara mai sanyi ka sha, yana asalin kashe wannan gyamban. Waɗannan abubuwan an yi ana samun sauƙi. Shi kuma ciwon suga, dokar likita shine na farko a kiyaye. Na biyu, ganyen gwanda na warkarwa, ganyen masquerade yana warkarwa, sannan kuma ganyen mangwaro ma yana warkarwa. Amma adadin fa, ganyen mangwaro guda 30, pure water guda 4, masquerade guda 30, pure water guda 4, waɗannan duka suna yi. Gwanda babban ganye guda ɗaya, ledar pure water a samo guda shida ko guda takwas, ya danganta da girman. In mutum ya ji ɗashin ya ɗan yawa, sai ɗan ƙara ruwa. Wallahu alam.
Allah ya samu ya dace. Shirin Mumbarin Malamai ake sauraro tare da malaminmu Sheikh Abdulwahab Gani Bauchi.
Masha Allah.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma daga gidan rediyon jihar Niger da ke nan Minna.
Masha Allah.
Malam, bari mu ƙara kiraye kirayen nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Malam Yusufu.
Ɗari ɗari na sarkin bai da barka da shigowa. Na'am.
An ko an wuni lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Lahiri akar makallahu.
Na'am.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin.
Mun ji bayanin da kai.
Na'am.
A tambaya na wanda zai yi na farko.
Na'am.
Idan mutum ya zo ma matan shi sai kai minti guda sai ka ga ya sauko da ruwa. Kuma sai ya fara jin ciwon mara.
Idan me maganin shi? Na biyu malam, shine mutum ne kamar ni ina yawan tsayuwan dare, amma bayan na gari ya waye zan ji na jin ciwon baya da daidai wajen kugu ko ne ake kira.
Eh, kwankwaso ko kwankwaso mu je.
Kwankwaso.
Yawa.
To ina jin ciwo, to kuma duk irin magunguna an sha rubuta mun malam na sha, amma har yanzu ina jin nauyin zafin abu ko tsayuwan ne zan rage ko ya zan yi malam? Na uku shine malam, ina yawan yin azumi, ko yanzu da nake magana da kai na azumi, amma kamar lokacin buɗe baki ya kai haka sai wani tari ya dinga taso min kuma na zubar da amai. To shine nake so taimako da malam, wani magani ne zan amfani da shi ko wani irin ganye? Ina fata malam ya gane kana.
Eh, insha Allah malam yanzu. Amin amin. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Insha Allah.
To ba komai insha Allah ta'ala. Yanzu da nufanci kake so ma ko da Hausa? To na farko kafin yi magana akan ɓangaren maza da mata sai na yi nasiha. Ya kamata mata su ji tsoron Allah su gane cewa mata a kashi 10 na matanmu kashi 8.5 sun gane cewa kyautata wa miji ko miji ya je yana son mace shine ta gamsar da shi wajen kwanciya. Wannan ba haka ba ne. Manufan musulunci da aure ba wai saduwa ba ne kawai. Musulunci saduwa wani ɓangare ne daga ciki, amma kashi 10 daga cikin mu'amalan da yake cikin auratayya, malaman musulunci suna ƙoƙarin kawar da maganan a mai da hankalin saduwa ya zama shine abu 100%. Wannan rashin faɗakarwa da malamai suke sa mata suka faɗa wani hanya suke ta shaye-shayen magunguna. Kuma waɗannan shaye-shayen magunguna da mata suke yi shine yake ƙara sanya mazajensu su ma suke neman magani. Domin ka sha abin da mace ta sha abin da namiji ya kasa gamsar da ita, to sai ga kamar wani challenge ne a wajensa, gobe sai ce shi ma zai abin da zai kure ta. Wanda kuma duk ba haka ake buƙata ba. Duk matan da ta ji maranta cewa ta wajen kwanciya za ta gamsar da mijinta, ta sabbata da cewa tana buƙatar ta koma makaranta a koya mata ilimin addini da zamantakewa. Domin in kika ɗauki wannan a matsayi ranar da baki da lafiya fa, ko kuma ranar da abin da kike sha kika rasa shi fa, ki zama dabba ko jaka. Amma ki tsaya ki bi ka'ida ta shari'a, sai ki auna ki gani kakarki da mahaifiyarki shi ta sha ta zauna da iyayenta, kai ma ka auna ka gani wai saduwa me ake buƙata? Gamsuwa da biyan buƙata. Kamar yadda abinci dukkansa da daɗinsa kana ji ci ka ƙoshi shikenan. To saboda haka a gurguje, tunda an samu matsala na ciwon mara a yawan saurin biyan buƙata da ciwon baya, to yana da ciwon sanyi. Abin da zai guda ɗaya kawai shine sai ya ƙoƙari ya sami 'ya'yan zogale da ɓawon zogale, ɓawon da 'ya'yan fa, sai a niƙa shi ya dinga shansa sau 3 a wuni. Sannan kuma na maganan da ya shafi amai lokacin azumi da yake yin sa, ya gwada yana da ulcer. Ulcer da yake da ita shine sai a nemi maganin ulcer. Kuma ina ba da shawarwari a kan sa shine ya yi haƙuri ya ɗan takaita azumin ya sha magani, alama ya gwada yana da ulcer. Sannan kuma sai magana ta ƙarshe da ya faɗa.
Na'am, batun tari.
Batun tari, duk ulcer yana haifar da shi. Ulcer yana sa tashin zuciya, yana sa amai, kuma yana sa mutum ya ji kamar yana tari. Wani lokacin sai a je a ce mutum yana da ciwon zuciya, kuma gaskiya ba ciwon zuciya ba ne. Wallahu alam.
Allah ya samu dace. Malam, ina ganin lokaci ba zai bar mu dama.
A'a, saura minti 20, saura minti 5, sai ya kai da 20.
Na'am malam.
Ya kai da 20.
Insha Allah. To mu je ga mai kira na gaba malam.
Na'am.
Duk da dai malam yana da wani karatu da zai yi a kwatas yanzu ko? Insha Allah, da kuma gobe bayan magariba, a gobe da misalin ƙarfe 10 na safe na mata. Insha Allah, Allah ya ba da ikon halatta domin a karu sosai. Idan ba malam ba zai samu lokaci baki ɗaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To malam Ɗanladi, a gurguje. Eh, kar ka damu, insha Allah. Malam yayi bayani kuma za ku dan samu ƙarin bayani ta hanyar.
Ba za ta sha ba, saboda akwai maganin da in mace mai ciki ta sha zai iya taɓa mata ciki. Kamar misali wannan masquerade da ake faɗa, mace ba za ta sha ban tana da ciki.
Ganyen gwanda mace ba za ta sha ba in tana da ciki. 'Ya'yan zogale mace ba za ta sha ba in tana da ciki. Man habatu sauda cikin wata 1 zuwa wata 3 zai iya zubewa. Saboda haka duk maganin da aka ce yana da high antioxidant a ciki, mace ba za ta sha shi ba. Domin in mace ta sha zai iya sa mata causing miscarriage. Yanzu ai ko citta, mace in ta dafa ruwan citta ta sha tana da ciki, zai zubar da cikin. In mace ta ɗauki lokaci ba ta yi al'ada ba, ta samo ɗanyen citta da tafannuwa ta tafasa ta sha, yana inducing ɗin al'adarta. Ko ba ta al'ada bai shirya fitowa ba, sai ya fito. Yasa ake ganin in mace ma tana da lokacin naƙuda, za ta iya tafasa citta da tafannuwa da kuma ganyen na'ana ta dinga sha, yana turo wannan jinjirin da izinin Allah ba tare da ya masa illa ba. Amma tana da ciki tana fama da ciwon sanyi, ganyen mangwaro guda 20, fiye wata guda 4, har ta kai wata 9 na aihuwa, za ta aihu lafiya, ba infection kuma ba na dogon naƙuda da izinin Allah.
Allah ya samu dace.
Masha Allah.
Shirin mun bari malamai, bari mu je mai kira na gaba. Assalamu alaikum. To wannan mun rasa shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A to baka damu ba kuma bai gaji ba. Allahu akbar, Allah ya saka da kai. Da baka damu ba, ga malam ya iso yau ne. Eh. Daga Bauchi Allah ya kawo mana shi. Eh, basar ɗin nan ko makamancin su. Eh. Na'am. To insha Allah, Dakta baka da malam yana jinka insha Allah.
Dokta, game da abin da ya shafi bawasir al-khariji, basir ɗin da yake fitowa, ko da kurji ne ke fitowa bakin duburan mutum, combination da ake sitz bath ake yi, da izinin Allah zai ƙone shi kuma zai koma. Na farko sai a samu garin bagaruwa kamar gwangwanin madara 2, garin citta gwangwanin madara 1, garin tafannuwa gwangwanin madara 1, sai a haɗa su a yi mixing ɗinsu, sai a kawo gishiri gwangwanin madara 2. In aka yi mixing ɗinsu, a ɗabi cokali 3 a tafasa, mutum ya shiga ciki ya zauna, ba zai fita ba sai ya minti 15. Sorry, akwai sassaƙen mangwaro, shi kuma tafasa shi ake yi a sha. Idan mutum yana fitar da baya har jini yana fita, sassaƙen mangwaro a sati 2 yake ɗauke jinin da izinin Allah. Kuma ko haɓo mutum yake yi yana ɗaukewa. Saboda haka wannan shi ake tafasawa a shiga ciki a zauna. Sai kuma na farfadiya. A farfadiya har yanzu dai a iya bincike da ake yi, har yanzu maganan da suke ice guda biyu ne. Suka ce wannan masquerade ɗin nan in ana tafasa shi ana shansa, amma in an tafasa ruwan sai a ɗebo garin zogale sai a zuba, a sa mutum zuma. Ana so in yayi tsanani sau 4 yake sha, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma, ya sha da dare kafin ya kwanta. In kuma lokaci lokaci zuwa yake zuwa masa, shi kuma ana so ya sha sau 3 ne, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. In kuma yana ɗaukar lokaci bai yi ba, ana so ya sha da safe, ya sha da yamma. Aƙalla ana so mutum ya yi wata 6 yana yi, da izinin Allah zai samu sauƙi. Wallahu a'lam.
To Allah ya samu ya dace. Malam, ina ganin saboda lokaci kuma ana can ana ta jira da makamantansu.
Alhamdulillah.
Muna godiya ta musamman, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya mu ma insha Allah.
Al'ummar jihar Neja, hukumar gidan rediyon jihar Neja da makamantansu duka suna godiya malam bisa damar da ka ba mu.
Muna godiya mu ma, muna godiya mu ma, Allah ya saka da alkhairi.
zuwa wannan gidan. Allah ya saka da alkhairi. Kuma in Allah da lokaci mai zuwa malam za mu sake
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Kawo mana ziyara ta musamman.
Allah ya yarda.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
A madadin jagoran shirin Abdullahi Ibrahim da kuma hukumar gidan rediyon jihar Neja, sai babban malami na Malam Rabi'u Abdullahi Gombe da ya mana gwagwarmaya na ganin cewa malam ya zo, da sauran abokan aiki Umar Sabo Baba, Muhammad Liman da makamantansu, da injiniyan mai ke kan aiki suka biyu laye da makamantansu. Muna godiya ta musamman, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Mun gode.
Wannan a cibiyar da ake so a asasa a jihar Neja kuma malam Allah ya baka ƙwarin gwiwa na ganin cewa an ƙarfafa mana ita domin mu samu abubuwa da ya kamata.
Amin. Amin, amin, amin.
To masha Allah malam, cikin minti 1 wanda sako zaka miƙa al'ummar jiha?
Sako da zan mika al'umman jiha shine na farko mu ji tsoron Allah, mu haɗa kawunan mu. Zaɓe ya zo, mu cire son zuciya, mu cire ra'ayi, mu roki Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Tunanin wane zai yi wane ba zai ba, ba shine abin da ke gaban mu ba. Mumini yana samun darasi ne a rayuwarsa kullum. In jiya ka jaraba baka ga yayi kyau ba, to gobe kuma sai ka maida al'amuranka ga Allah. Sannan na uku, ina kira ga malaman addini su ji tsoron Allah, su iyaye ne. Duk wanda ya fito kar su ce wane ya fi wane, su dai su gaya wa al'umma cewa Su roƙi abin da ya fi alkhairi a tare da su, domin wanan da ka ƙin nan, in gobe kuma Allah ya shirya shi ya zama mutumin kirki, ya za ka yi? In kuma wani da ka ƙin nan kuma ya zama ya hau kan wannan muƙamin, ya yi faɗa da kai ko ya yaƙe ka. Saboda haka bambanci ba namu ba ne, addu'a shine namu. Kalma ta ƙarshe kuma shine, Naija gari ne wanda ya haɗa ƙabilu mabambanta. Malaman addini da hukuma da masu maganin gargajiya da masu maganin musulunci, ina musu nasiha su ji tsoron Allah, su haɗa kansu waje ɗaya, su taimaki al'umma, a shirya bambancin yare da bambancin gari da bambancin masallaci. A ɗauki gwamnan garin ya zama shugaban masu magani, mataimakin gwamna ya zama shine asalin PRO, sannan malaman juma'a kuma zamto su ne masu ba da magani. In an yi haka an samu zaman lafiya. Amma duk wanda yake da mata ɗaya a ciki, a cire shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Kuma sauraro a nan.